Ya zal jalali wal ikram, ya ma'abocin girma da karamci, ya hayyu, ya rayayye, ya qayyum, ya wadatacce wanda ya tsaya da kansa. As'aluka aljannata, nazo ina maka magiya ka bani aljanna, ina maka magiya ka tsare ni wuta. Shi sa wani sahabi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi sa duk buƙatar da zaka kai ka fara roƙon aljanna da tsarin wuta, sai ka faɗi ta duniyar. Kaka kuskura ka dinga ya Allah mota ce babu, Allah gida ne babu. A'a, fara cewa Allah ba na aljanna, sannan ka ƙara mun kuma duniyar ma dai in ɗan fita lafiya.
Allah, duk wanda ya dame mu ko yake niyyar ya dame mu a wannan ƙasa ta Najeriya, Allah ka dame shi. Duk wanda yake niyyar ya jefa mu cikin kunci, cikin matsi da rashin tausayi, Ubangiji Allah ka fara jefa cikin kunci da matsi, ya kasa fahimtar inda zai sa gabansa. Ya Allah, ka ba mu abin da za mu ci duk tsada, ka ba mu abin da za mu sha duk tsada, ka ba mu wadatar da za mu biya wa kanmu buƙata ya Ubangiji. Ya Allah, ka raba mu talauci, Allah ka raba mu da matsin rayuwa, Allah ka raba mu da yunwa, Allah ka ba mu ikon ɗaukar nauyin kawukanmu, Allah ka ba mu ikon ɗaukar nauyin iyalanmu da 'ya'yanmu da iyayenmu. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka yafe musu, wanda suke raye Allah ka sa cika da imani. Allah ka yi mana arzikin lafiya da za mu bauta maka. Ya Rabbi, cututtukan da suke damun mu, da wanda muka sani da wanda mu sani ba, Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah ka warkar da mu. Marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiyan Allah ka ba su lafiya. Allah kada ka jarbe mu da ciwon da zai hana mu bauta maka ya Allah. Allah kada ka jarbe mu da ciwon da zai hana mu bauta maka ya Allah. Allah kada ka jarbe mu da ciwon da zai hana mu bauta maka ya Allah. Allah kar ka jarbe mu da talaucin da zai sa mu bar imani gare ka ya Allah. Ya Allah, duk halin da ake ciki Allah ka ba mu yadda za mu rayu, ka rufa mana asiri, ka riko da hannunmu. Allah ka ba mu shugabanni masu tsoron Allah. Allah ka ba mu shugabanni masu tausayin mu. Ya Ubangiji, duk abin da za a shirya mana zai kuntata mana, Allah ka rusa wannan al'amari. Ya Allah, duk shirin da za a ƙasar nan zai cutar da talaka, talaka zai shiga matsi, zai wahala, ya Allah kada ka ba su damar yi. Ubangiji, duk wanda yake nufin mu da tada mana hankali a wannan ƙasa Najeriya, Allah, Allah, Allah ka bar shi ya huta. Ubangiji ka zaunar da mu lafiya, ka kwantar mana da hankali. Waɗanda suke damu mu daga ƙasashen waje, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah ka dame su suma. Allah ka sa musu firgici. Allah ka ci gaba da riƙe ƙasar nan a matsayin ƙasa ɗaya. Ka ci gaba da kulawa da arzikinmu, ka ci gaba da kulawa da kasuwancinmu, ka ci gaba da kulawa da shugabanninmu, ka ƙara musu tsoron Allah, ka ƙara musu tausayi, ka ƙara musu jin ƙai, ka ƙara musu tunani, ka ƙara musu sani ya kamata. Halin da ƙasar nan take ciki marar daɗi, ya Ubangiji kai mana.